Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau saura kwana 15 in sakar muku wannan fim ɗin nawa mai suna Gudun Mutuwa, kamar yadda na yi alkawari. Har yanzu dai ana saya. Mutane da yawa 'yan Najeriya da wajen Najeriya suna ƙoƙari suna saya, amma duk da haka dai mutanen da suka saya dai ba yawa. Amma zan cika alkawari kamar yadda na yi alkawari, zan sakar muku wannan fim ɗin 10 ga watan Oktoba bi iznillahi ta'ala, kamar yadda na yi alkawari, ko da hakan zai sa in yi asara. Amma na tabbatar da cewa gaba komai zai daidai, saboda ku gane cewa ok, kun san cewa duk fim ɗin da Adamu Zango ya ce zai saka lokaci kaza, fim ne nagartacce, mai kyau, mai wanda ya burge ku. Za ku gane yadda abin yake. Shi dama duk lokacin da aka ce mutum ya fara yin wani abu wanda sabo ne, sai an yi haƙuri. Amma duk da haka masoya, sai an yi haƙuri. Amma duk da haka masoya, a je a sai fim ɗin nan, 1000 ne kacal. A tura katin waya ko kuma a tura mana 1000 ta account ɗinmu. Wannan shine soyayyar, wannan shine kuma loyalty din, kuma shine abin da zai nuna, zai ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in je in ci gaba da yi muku fina-finai nagartattu ma har da waƙoƙin. Don haka masoya, please, please, a je a sai fim ɗin nan. Akwai Gwaska yana nan zuwa, akwai Gudun Mutu, akwai Ramakon Gayya, akwai Hasina, akwai duka dai suna nan akan hanya insha Allahu. Don haka masoya, kada a bani kunya, a je a sai wannan fim ɗin mai suna Gudun Mutuwa. Zai fito ranar 10 ga watan Oktoba insha Allahu. Na gode, I love you all.